Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 84 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin yake gano abubuwan da suka faru. Abu na farko da nake son na yi magana a kai shi ne da Abdin da Juwaira su kaɗai ne yanzu a cikin kurkukun yanzu a halin dai wanda suka bayyana a cikin garin. Saboda haka bayan da allon tsarin ruhinsa ya bayyana masa cewa an koma baya da kwana 32, ko da yake bai ma ce masa kwana 32 ba, ya lissafa ne ya ga daga lokacin da shi Kwamanda Ela ya kawo hari garin zuwa har lokacin da aka juya ɗin kwana 32 kenan. So wannan lokacin da allon tsarin ruhinsa ya ce masa ya canza, kawai da shi da Juwaira sun ɗauka kawai an dawo kenan. Kawai kwana 32 ne suka rasa. Saboda haka ko kaɗan ba sa taɓa tunanin wani abu ya faru sihirtacce wanda ba su sani ba. Kawai da shi da ita sun zauna sun gama lissafin dukkanin abubuwan da za su yi da kuma yadda za su ci gaba da tafiya da kurkukun da halin da suke ciki. Suna lissafi su ga zuwa ƙarshen wata yaya za su yi ƙoƙari su yi nasara a kan mutanen da za su zo na ƙarshen wata. Sai dai kuma kafin ma a je kan wannan, abubuwa sun fara bayyana wanda yake da shi Abdin ɗin da ita Juwairan duk ba wanda ya tunaninsu. Na farko, Abdin ya shiga sihirtacciyar duniyar can ya ga cewa lokaci ya canza, canjin kuma canji ne wanda ko da shi ko ba shi zai faru, kuma duk bayan awa 24 duniyar take juyawa, wanda haka bai taɓa faruwa ba a baya. Har yanzu kuma bai san dalilin hakan ba sai ya yi bincike. Na biyu, abin da Abdin yanzu yake ƙoƙarin ya gane shi ne cewa ya ma rasa lokaci. Ga wata tawaga can a wajen garin sun zo wucewa, sanda suka wuce a kurkukun baya babu wannan gari, amma kuma a yanzu sun zo sun ga garin. Kuma littattafan tarihi wanda tun ma kafin kurkukun lokacin sun zo sun nuna cewa akwai labarin wannan garin, a nan Archbishop guda biyar suka ɓace, ba wanda ya sani sun mutu ko suna da rai. Saboda haka automatically shi wancan mutumin mai suna Nuri wanda ake kira da XM000 yana ganin garin sai yake ganin kamar ya yi kaciɓis ne da wani abu wanda ya zo daga zamanin da ake nema, ƙarnin X. Ya rubuta takarda ya tura shi wancan shugaban nasu XM1411. Saboda haka a halin yanzu abubuwa suna faruwa a wajen gari. Amma shi ma ta ɓangaren Abdin da Juwaira, ai duk da yake cewa ba sa tsammanin wani baƙon abu ya faru a wajen duniya, ai dole tun da dai tsoffin ma'abota izza ne sun kuma halin da ake ciki, dole tun farkon dawowa kurkukun sun tura mutanensu wajen gari su yi musu bincike. To yanzu wannan tattaunawa, wannan majalisin da aka fara a ƙarshen karatun da ya gabata, ana samun kamar bincike ne, ana samun kamar rahoto ne na binciken da ya zo. Dama Abdin ya fara ganin cewa akwai matsala, to kuma yanzu ga rahoto ya zo. Karatun da ya gabata yana buƙatar dogon bayani kuma ba zai yiwu ba domin za mu cinye lokacin karatun, sai mu haɗu a karatu na gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Sai dai kuma a halin yanzu Abdin ya fara fuskantar kamar ya rasa lokaci a cikin rayuwarsa, lokaci mai yawan gaske. Shugaba Sani ya gyaɗa kai ya ce, makarantun izza sun ruguje, malaman addini sun mamaye duniya. Sarki Murarunu ya haƙura da duk wata daula da bata kai mataki na huɗu ba, ya sallama wa malaman addini, kuma ƙabilar Nanatu su ne na biyu a ƙarfi a duniya. Washegarin ranar da Abdin ya dawo baya a cikin lokaci, bisa yanayin tsarin yadda yake aiki, ya ba Juwaira da shugaba Sani umarni da su tura masa ƙungiyar ma'abota izza kimanin kamar mutum bakwai wajen garin domin dai su binciki halin da maƙwabtan dauloli suke ciki. A yau wannan tawagar ta dawo, sai dai kuma ta kawo labarin da babu wanda ya yi zato a cikinsu. Abdin ya kalli Juwaira suka ɓata rai. Lokaci ya canza, sai dai fa ba irin canjin da suka yi tunani ba. Kusan sati 2 da juyawar lokaci a halin yanzu. To amma tunda babu wanda ya fita waje a cikinsu, suna ta ƙoƙarin su saita al'amuran da suke cikin garin ma su nemi Archbishop Almajiri. Ko kaɗan duk su biyun ba san abin da yake faruwa ba. Kawai dai suna jiran 'yan aiken da suka tura ne su dawo. Yaushe wannan abubuwan suka faru? In ji Juwaira.
Duk da cewa a halin yanzu tana iya ƙoƙarinta na daidaita muryarta, hakan bai hana Sarki Kilot da Shugaba Sani su fuskanci cewa akwai fargaba a cikin bakinta ba. Shugaba Sani ya girgiza kai ya ce, "Babu wanda ya sani." Ɗakin ya yi shiru. Shugaba Sani da Sarki Kilot ba su da labarin kurkukun lokacin. Saboda haka su ne ma ya kamata a ce abin ya fi rikitarwa. Sai dai kuma ta Abdin da Juwaira da suke da labarin kurkukun lokacin a halin yanzu ba su da masaniya akan abin da yake faruwa. Shekara nawa suka rasa har da za a ce wannan canje-canje sun faru a faɗin duniya ba su sani ba. Ranka ya daɗe, in ji Sarki Kilot. Abdin ya ɗaga ido ya kalle shi tare da gyaɗa masa kai alamun zai iya yin magana. An ce min Biyakis ba ta canja ba ta fuskar gini da masana'antu da ma dai duk wani abu na harkokin rayuwa. To amma kuma babu labarin babban sarki Biyakin da shi da iyalinsa da manyan kwamandinsa da rundunarsa duk sun ɓace. Babu wani jagora a babbar rundunar sarki Biyakin da ke cikin Biyakis a yanzu. Bayanai suna nuna cewa wani mutum mai suna XM1411 shi ne yake mulkin Biyakis a yanzu. XM1411, inda Juwaira tana rintsa ido. A ƙarshen waccan kurkukun sarki Biyakin ya ɗebi runduna ta mutum 100,000 ya kawo musu hari garin. Idan komai ya tafi kamar a baya, a yanzu ne ya kamata a ce sarkin yana cikin Biyakis yana kuma shirin fitowa daga daular tasa domin dai ya zo garin Abd. Kuma kai ko da a ce rundunarsa ma baki ɗaya ɗebe ya fito da ita, ai bai kamata a ce har wani ya je ya canje shi ba. Mulki irin na daula abu ne wanda yake ɗaukar shekaru ɗaruruwa kafin a gina shi. Kila dai gyaɗa kai, haka ake kiransa da shi, amma ina ganin ba sunansa ba kenan. Abin mamakin shi ne babu hargitsi ko kaɗan a tsakanin al'umma, babu wani alamu da ke nuna an samu ma canjin shugaba. Mutanen wannan mutum mai suna XM1411 sun shiga kowane saƙo da loko na Biyakis kuma suna lura da duk abubuwan da yake faruwa. Sarki Kilot amsa yake nema. Bai san cewa a wannan lokaci shi ma kwamanda ba shi da amsa ba. Mutanen da muka tura ikon Sani ba su dawo ba, in ji shugaba Sani. Akwai mutum uku da ya tura ikon Sani domin su yi masa bincike a kan tsohon muhallin makarantar tasa. Duk da yake cewa sun taso daga can sun dawo garin Abd, akwai rijiyoyi kimanin 5 a ƙarƙashin kowane tsauni a makarantar da ke ɗauke da daskararren sinadarin ki. Wannan rijiyoyi guda 5 su ne suka sa aka gina makaranta a wannan wajen tun ma shekaru sama da 10,000 da suka wuce. Saboda haka a kowane lokaci akwai mutane da ke gadin gurin. Shugaba Sani ya tura mutum ukun ne domin dai su gano masa halin da makarantar tasu take ciki, amma ba wai don ya yi tunanin wani abu zai faru ba. Sai dai kuma a yanzu al'amura suna neman su canja ba yadda yake tunani ba. Ya kamata a ce sun dawo tuntuni. Shugaban ya yi shiru ba tare da ya ƙarasa ba, amma dai kowa a ɗakin ya fuskanci abin da yake so ya faɗa. In dai har wanda aka tura Biyakis da ke can nesa sun dawo, to ya kamata a ce wanda aka tura ikon Sani sun dawo tuntuni. Sai dai idan matsala aka samu a kan hanya ko kuma dai sun tarar da wani abu a cikin shingen makarantar. Ina roƙon kwamanda ya bani dama na ƙarasa da kaina na gano abin da yake faruwa. Abdin ya amince, ya fi kowa son a gano masa abin da yake faruwa. Idan akwai wani abu a ikon Sani wanda zai haska masa abin da yake faruwa, to da kansa ma sai ya je ya duba. Ni ma kwamanda idan ba zai damu ba, ina son na ɓadda kama na shiga Biyakis na ƙara yin bincike akan abin da ya faru, in ji Sarki Kilot. Kilot sarki ne guda, dole zai gano abubuwa da dama wanda sauran waɗanda aka tura da farko ba za su iya ganowa ba. Kai ma za ka iya zuwa ka duba da kanka. Kowannenku ya ɗebi mutane mafi kusanci da shi a cikin sojojinsa kamar mutum 10. Ku zaɓi wani ya wakilce ku kafin ku dawo. Na ba ku kwana 8. Bayan nan idan ba ku dawo ba, Shugaba Sani da Sarki Kilot suka kalli juna suka gyaɗa kai. Idan ba su dawo ba bayan kwana 8, hakan yana nufin sun gamu da matsala kenan.
Domin da matakin izzarsu za su iya tashi sama su kuma yi tafiya mai yawan gaske cikin ƙanƙanin lokaci, banda hatimai irin su return scroll da suke da shi. Da wannan suka yi sallama da Abdin, suka kuma silale cikin dare ba ma tare da kowa ya sani ba suka fice daga garin. Abdin da Juwaira su kaɗai ne yanzu suka rage a cikin ɗakin, kuma sun shiga tattaunawa mai zurfi akan abin da suke ganin ya faru da su. Hanya ɗaya da wannan mutum mai suna XM zai iya maye gurbin Sarki Biyakin ba tare da mun kula ba shine ta hanyar kurkukun lokaci, in ji Juwaira. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa. Abin da wuya, to amma kuma hakan shi kaɗai ne abin da zai yi bayanin wannan abubuwa da ke faruwa. Mun koma baya a cikin lokaci zuwa kwana 32. Amma kafin mu bayyana, tuni duniya ta maimaita wannan lokaci sau adadi da dama. A cikin lokacin, a sanda ba ma nan, a sannan wannan abubuwa suka faru. A sannan XM 1411 ya maye gurbin Biyakin ya kuma ƙwace daular Biyakis. A sannan malaman addini suka danne daulolin da ke ƙarƙashin Yostadium da kuma makarantun Izza. Abdin ya dakata da bayani, ya yi shiru kamar ya tuna wani abu. A hankali ya ce, idan haka ne, to ina Yunusu? Ya aka yi Nanata da malaman addini suka yi fice? Me yasa suka yi nasara? Ita ma Juwaira ta yarda da hasashen Abdin akan abin da yake tunanin ya faru. To amma kuma duk da haka akwai tambayoyi da yawa da hasashen bai amsa ba. Idan aka ɗauka Yunus ya rasa lokaci kamar yadda Abdin da Juwaira suka rasa, hakan yana nufin malaman addini da Nanata ko kuma dai aƙalla wani a cikinsu yana cikin kurkukun a lokacin da Yunusu da Abdin ba sa nan. Hakan ne kaɗai zai ba wa ƙungiyoyin biyu dama su danne makarantun Izza wanda a da Yunus yake shugabanta. To amma babban tambayar ita ce, ya aka yi malaman addini da Nanata suka shigo cikin kurkukun lokaci? Abdin ya ja dogon numfashi ya ce, mu ɗauka a lokacin da na yi ƙoƙarin yin gaba a cikin lokaci, shi kuma wancan mutumin ya yi ƙoƙarin tsayar da lokaci. Mu ɗauka a sannan matsalar da ta sa aka yi jifa da mu a cikin lokaci ta faru. Abdin ya ga tsohuwa a sanda yake amfani da fasaharsa, saboda haka abu ne mai sauƙi a wajensa ya gano cewa ko ma wace matsala ce ta faru a lokacin ta faru. Abin da bai gani ba shine sanda Yunus ya yi ƙoƙarin komawa baya a cikin lokaci da kuma sanda Munich take ƙoƙarin samar da mutum-mutuminsa ta ƙwace masa fasaha. Ya ci gaba da bayani cikin tunani. Archbishop guda biyar da ke wakiltar addinai manya guda biyar suna kusa da mu a lokacin, ko kuma ma suna gurin da ake fafatawa a ɓoye. Haka ma Munich. Juwaira ta gyaɗa kai cikin fahimta. A sakamakon abin da ya faru suka samu sa'a suka shiga cikin kurkuku, ko? Abdin ya ɗan yi shiru kafin da ya girgiza mata kai. Idan ana maganar kurkukun lokaci ba a saka sa'a a ciki. Abdin ya fi kowa sanin hakan. Duk abin da kaga ya faru to tabbas tsara shi aka yi. Kamar yadda ya saka Juwaira a ciki da kansa, haka duk wanda zai shigo yana buƙatar a saka shi. Ba abu ba ne da mutum zai iya shiga ciki ta sa'a. Idan Archbishop da Munich sun shigo ciki, to tabbas saka su aka yi. Ba wai kawai sa'a ba ce ta jefa su ciki. Abdin yana ji a jikinsa cewa lokacin ma da ya rasa shi ma tsara shi aka yi. Babu yadda za a yi a ce ya ɓace a cikin lokaci ba tare da dalili ba. Kuma idan jifa aka yi da su a cikin lokaci, me ya faru da garin Abd a tsawon lokaci? Su biyun suka kalli juna suna tattauna tambayoyin a cikin ransu. Ƙauyuka da dama ba su ga wucewar Kwamanda Ela ba. Juwaira ta faɗa cikin tunani, akwai yiwuwar daga cikin iska ya bayyana. Da aka tambayi Kwamanda Ela, ya bayyana musu cewa babu wani abu da ya faru da shi tun dai fitowarsa daga Biyakis, kuma umarnin Kwamanda Kini Nura ya bi wajen kawo hari garin. A lissafinsa ya karɓi umarnin ne kwana 4 kafin zuwansa garin, tunda a lokacin da Kini Nura ya tura masa saƙo ta Irid, a lokacin ma yana kusa da garin Abd. Kawai juyawa baya ya yi ya kuma canza hanya ya ƙaraso. Ko kaɗan kwamandan bai san cewa abin ya faru ne kafin ma a samu canji a cikin lokaci ba, kuma a halin yanzu Babu wanda ya san iyakacin adadin shekarun da suka wuce. Mu ɗauka an yi kurkukun lokaci mai tsawon kwana 32 har guda 12. Hakan yana nuna mun yi shekara ɗaya kenan ba ma nan. Zuwaira ta furta ƙasa-ƙasa kamar tana yi wa kanta raɗa. Sai yanzu take fuskantar dalilin da ya sa aka ce fasahar lokaci ta fi kowace fasaha hatsari. A halin yanzu sun ɓata a cikin lokaci, ko kaɗan ba su san a ina suke ba, ko kuma ma ina za su je. Ina ji a jikina mun fi shekara ɗaya ba ma nan, in ji Abdul. Shi ma muryar tasa ta fara yin ƙasa. Abin da yake gani bai wuce ya samu fasaha mai ƙarfi guda ɗaya ba, ya kuma canza salo na yanayin yadda yake ɗaki, na yanayin yadda yake yaƙi, abin gabaki ɗaya ya canza cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ba wannan ce matsalar ba. Matsalar ita ce yaushe za mu fita daga cikin kurkuku. Idan an yi shekara ɗaya ko biyu ana maimaitawa, shin hakan yana nufin wannan shi ne na ƙarshe kenan tunda mun dawo? Wataƙila rashin dawowarmu ita ce ta sa lokaci ya yi ta juyawa sannan kurkukun ta ƙi buɗewa. A yanzu da muka dawo za ta buɗe, ko? In ji Juwaira. Abdin bai ce komai ba. A ransa yana fatan hakan ne, domin kuwa ba ƙaramin hatsari ba ne ka ɓata a cikin lokaci. Kai kanka baka san a ina kake ba, sannan kuma shi ma wanda zai neme ka bai san a ina kake ba. Idan Kwamanda Ela da rundunarsa bayyana suka yi daga kan iska, akwai yiwuwar rundunar Biyakis ita ma ta bayyana a lokacin da ba mu yi zato ba. Juwaira ta gyaɗa kai cikin amincewa. Tabbas rundunar Biyakis ba su ƙaraso garin ba sai a kwana na 30. Kwana ɗaya zuwa biyu bayan sun zo aka juya lokacin. Idan kuwa haka ne, akwai yiwuwar wannan runduna ta ƙara bayyana a kusa da garin a kwana na 30, kuma za su bayyana ne da aniyar kawo hari garin. Hasali ma ba za su fahimci an samu wani canji ba idan dai ba gaya musu aka yi ba. Wato dai kamar yadda aka tsaga lokaci aka yi ajiya a ciki. Kamar yadda Kwamanda Ela bai gane komai ba har zuwa yanzu, bai kuma san cewa an yi jifa da shi a cikin lokaci ba. Idan haka ne, to Munik da Yunus da mutumin da ka gani mai tsayar da lokaci duk za su iya bayyana a ranar ƙarshe. To amma waye a cikin Nanita ya shiga kurkukun idan ba Munik ba? Tunda in dai sai a ƙarshe Munik take bayyana, zai wuya a ce ita ce ta ɗaga darajar Nanata. Ko matuƙar yiwuwa a tare aka jifa da mu da ita a cikin lokaci. Tsawon mintuna 5 babu wanda ya ce uffam a cikinsu. A ƙarshe sun fuskanci cewa hasashe ba fa inda zai kai su. Abu na farko da ya kamata su fara yi shi ne su ɗauki hasashe guda ɗaya mai ƙarfi. Sannan sai su yi amfani da shi wajen yin bincike su gano gaskiya al'amarin da suke ciki. A hankali amsoshin da suke nema za su bayyana. Abu na farko da Abdin yake so ya fara tabbatarwa shi ne, shin wannan ce kurkuku ta ƙarshe kafin komai ya koma baya kamar yadda yake a da? Idan haka ne, to ya san ta wajen da zai fara. Babban matsala ita ce a ce da gaske lokaci ya rufe kuma sun ɓace a ciki. A wannan rana da yamma Abdin ya sa aka kirawo masa Ayak. Ya gama yanke shawarar abin da zai yi da saurayin. Juwaira tana iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta ɗaga darajar fasahar hasken nakiya zuwa matakin rank A, amma har yanzu da saura. Ayak shi ne kaɗai zai iya ƙwarewa a kan fasahar a cikin wata guda kacal. Tsakanin umarnina da na Sarki Kilot, wanne za ka bi a cikin garin nan? In ji Abdin. Ayak ya zare ido yana kallon mutumin da ya masa tambayar. Har yanzu mutane a cikin garin Abd ƙoƙari suke yi su gano wai waye kwamanda. Da dama ba za su taɓa yadda ba idan aka ce musu ƙaramin soja kamar sa yana tattaunawa da kwamanda a halin yanzu. To amma me yasa kwamanda yake yi masa wannan tambaya? Kwamanda, Ayak ya fara da ƙinƙina. Abdin ya kaɗa masa hannu, ka faɗi duk abin da yake ranka. Kada ka manta Amsarka za ta iya nuni da yadda rayuwarka za ta kasance a nan gaba. Yadda rayuwarsa za ta kasance. Shin kwamanda kashedi yake yi masa? To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai ya biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.